Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar Fahima, wallafar Zainab Chibado. A gaggauce ya tashi ya faɗa ban ɗaki yayi alwala ya fito, sannan ya fara tashin ta cikin wani irin salo. A hankali ta fara yamutsa fuska tana turo lips ɗinta gaba, alamar baccin da take yi bai ishe ta ba. Wani irin santa ne yake ƙara fasgarsa, bai kai lokacin da ya kai bakin sa nata ba. Hakan ya sa ta fara buɗe gwaragwaran idanuwanta a hankali, cikin sauri ta mayar da su ta rufe, saboda wani irin haske da ta ji yana ƙoƙarin fin ƙarfin idanunta. Zare bakinta ta yi tana mai ƙara rantse idanuwanta, ganin haka ya sa ya miƙe yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Daidai lokacin ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwan nata cikin zallar taka tsantsan har ta gama buɗe su tsaf a saman kyakkyawar fuskarsa. Gaba ɗaya jin al'amarin take yi tamkar almara. A lokacin da ta gama gaskata cewar tana iya ganin abin da ke gabanta, sai kawai ta faɗa jikin Mujahid ta saki kuka tare da faɗin, "Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ya Allah, Hamma, idanuna sun buɗe wallahi. Hamma, ina iya ganin ka. Hamma, kalli idona ka gani, yanzu ni ba makauniya bace." Ƙara kunkume ta yayi sai da ya tabbatar da ta nutsu, sannan ya sake ta ya ce, "Oya, tashi mu je mu yi alwala sai mu zo mu yi sallah ko." Hannunsa na riƙe da nata suka shiga ban ɗakin, ya sabunta alwala ita ma ta yi, sannan suka fito suka tada sallah. Bayan sun yi darna ya kalle ta sosai kamar yadda ita ma ta tsare shi da idanu, zuciyarta na bugawa a sanadin tsantsar kyawunsa da ta gani. Janyo ta yayi ya rungume ta cike da farin ciki saboda tsabar murna. Shi da kansa ya shirya ta cikin wata tsadaddiyar doguwar riga, ya ja ta suka koma bacci don a cewarsa wai tana buƙatar ƙarin bacci isasshe. A ɗan wannan taƙin babu abin da Mujahid ke yi sai nuna mata zallar so game da tattali. Har yanzu babu wanda ya san Fahima tana gani a family ɗin su Mujahid, don kwata-kwata baya barinta ta je ko ina, kuma babu wanda ke zuwar masa gida. Har ransa yake jin cewa bai yarda da kowa ba har sai Fahima ta gama amfani da magungunan da alƙali ya bata tukunna. Sai dai har Fahima ta shafe tsawon shekaru 2 da aure bata taka ƙasar garin Numan ba, amma fa duk da haka babu ranar da za ta zo ta koma ga mahaliccinta bata tuna da Addar Rahama ba. Ta so a ce addanta tana da rai, wallahi da ta ga sangarta da gata mara misali, amma sai gashi mutuwa ta raba tsakaninsu. Rayuwa kenan, ba ta da tabbas ko kaɗan. A cewar Fahima, wadda ta warke daga cutar makanta, ta ce ta ƙaryata kalmar da Bahaushe yake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. A tata mahangar lissafin ta ce namiji ɗan goyo ne kuma abin so ne da gasgatawa, domin ita nata mijin shine ya zame mata madadin iyayenta da kuma danginta, don haka ba za ta taɓa yi wa Allah butulci ba. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. A ɗan wannan taƙin hidimar bikin Safwan da Adda Fetal ƙanwar Hafsatu kawai ake yi, da kuma Husi wadda za ta auri Fahad jikan Hajiya Amu. A wannan lokacin cikin Fahima ya girma sosai, don haka Ammi ta ce Mujahid ya dawo da ita gida. Babu musu ya amince, amma fa shi ma haka ya tattaro ya dawo gidan babu kunya. Haka aka yi hidimar biki lafiya aka watse lafiya cikin amincewar Ubangiji. Bayan biki da sati ɗaya Fahima ta haifi yaranta guda biyu tagwaye duka maza. Duk wani masoyi sai da ya taya su murna. Farin ciki a gurin Gwaggo kuwa abin ba a cewa komai. Ranar suna yara suka ci sunan Abba da kuma sunan mahaifin Fahima, inda ake kiran na farkon da suna Hajib, ɗayan kuma Hatim. Sai da ta yi 40 sannan Ammi ta tattara ta da yaran aka mai da su gidansu. Nan fa suka ƙara buɗe sabon shafin soyayya tsakaninta da mijinta abin santa Mujahid. Hafsatu yanzu kam ta saduda da cewar ba za ta samu madadin Mujahid ba. Nan dai ta mai da hankalinta wajen ibada da istighfari har Allah ya fito mata da wani Suleiman mai irin cutar ta ta aura. Bayan bikin Hafsatu, Mujahid ya zuba iyalansa a mota suka kai wa alkali ziyara har ƙauyen na Rabi. A wannan lokacin alkali ko iya miƙewa baya yi saboda yanayin shekarunsa da suka ƙara turawa. Gefe kuma ga halin jinya wanda Ira ne ƙarfin kulawa da shi tare da taimakon matar alƙalin. Cikin ƙarfin hali alƙali ya ɗaga kai ya kalli Mujahid ya ce, "Haƙiƙa ka yi ƙoƙari wajen riƙe amanar wannan baiwar Allah. Ubangiji ya raya muku abin da kuka haifa, sannan ya tsare gabanka da bayanka Mujahid." Cikin sanyin jiki suka amsa da amin. Nan fa ya karɓi yaran ɗaya bayan ɗaya. Ya yi musu addu'a, kwanansu 2 a ƙauyen suka tafi suka bar mutanen ƙauyen da kewa.
Wata ɗaya tsakani Allah ya karɓi rayuwar alƙali, fatan Ubangiji ya jaddada rahamarsa a gare shi tare da sauran musulmi baki ɗaya. Wannan mutuwa ta taɓa zuciyar Mujahid, haka suka sake ɗungumawa har da Abba da Safwan aka tafi gaisuwar rasuwarsa. Sai mu ce Ubangiji ya ba mu guzarantar da su. Zuwa yanzu Fahima ta gama gajiya da pretending ɗin bata gani, don haka ta yanke shawarar tunkarar Mujahid da maganar idan ya dawo daga Lagos ɗin da ya tafi, amma kuma har ƙasan zuciyarta take jin cewar mijinta mai ƙaunarta ne. Duk da bata san dalilinsa na ɗora ta akan turbar pretending ba, sosai take jin kewarsa da son ganinsa. Tun da wata ɗaya ai ba kwana 10 ba ne, inda ta ƙara gode wa Allah 'yan biyu ba sa nan suna gidan Ammi, wani ce ta sa ta ƙudiri niyyar shayar da mijinta zuma soyayya mai ɗan karan zaƙi. Ta ɗauke kai ta shige ɗakinta, wanka ta yi ta yi kwalliya irin wadda tun tarewarta a gidan Mujahid ba ta taɓa yin irinta ba saboda rashin kwanciyar hankali. A wannan daren ta yi alƙawarin sai ta inganta wa Mujahid daren da dukkan iyawarta domin nuna masa godiyarta ga ɗimbin alkhairansa da kuma soyayyarsa gare ta. Wata irin riga ta saka mai bin jiki mai launin ruwan madara da ratsin kofi a jiki. Ta bi fatar jikinta ta kwanta lambam. Gaba ɗayan mazaunanta sun fito sosai. Ta yadda koyaya ta motsa santala-santalan kafafunta sai dai ka ga mazaunanta suna wani irin shaking kamar spring. Sosai gogaggiyar skin ɗinta ta fito, musamman idan tana tafiya. Ta feshe jikinta da turaren nan nata mai daɗin ƙamshi. Gashin kanta mai uban yawa sai sheƙi yake yi irin na Fulanin Numan. Ta raba shi gida huɗu ta tufke shi gefe da gefe. Bata taɓa shafa jambaki ba iya tsawon rayuwarta ba sai yau. Kuma duk sabida Mujahid ne, ba ta da burin da ya wuce ta kyautata masa saboda ɗimbin alkhairansa gare ta. Ya yi mata komai a rayuwa ta yadda ba za ta taɓa mantawa ba. Ya so ta a lokacin da kowa ya guje ta. Shin me za ta ce akan wannan babban ahalin na Mujahid? Waɗanda ke saka alkhairi da alkhairi ko da a ce ba su san daga ina mutum ya fito ba. Ta taje gashin idonta da girarta da brush, nan da nan fuskarta ta fito ta asalin bafurata na usuli sosai, ta yi kyawun da bata taɓa yi ba. A hankali Fahima ke tako mai matuƙar jan hankali da halitta tamkar filin fashion parade. Tana ta faman shige da fice a falon, inda shi kuma Mujahid ke zaune a saman lintsumemiyar kujerar da ke falon ya zuba wa system ɗinsa idanu. A hankali ya ɗaga kai ya dube ta sakamakon mayataccen ƙamshin humarta da ya cika falon. Ta gefen ido ta laƙanci irin kallon da yake binta da shi, hakan yasa ta saki wani muskilin murmushi. A hankali ta fara taku tana kaɗa jikinta. Ta ratso inda yake za ta wuce, gefe guda kuma tana kashe shi da wani kassararren kallo wanda ke neman zautar da shi. Wani gajeren murmushi Mujahid ya saki don ya san wannan kallon da Fahima ke bin sa da shi, tabbas akwai magana a bakin makauniyar tasa. A ransa ya ce, Ubangiji ya san irin ɓarnar da kyawawan idanun Fahima za su haddasa wa al'umma ne, shi yasa ya ƙare rayuwarta na baya da ciwon makanta. Amma a fili sai ya langabar da kansa cikin wani irin yanayi ya miƙa mata hannu alamar ta zo gare shi. Make masa kafaɗa ta yi cikin sigar shagwaba tana wani turo bakinta gaba. Hakan ne ya sa Mujahid ya ɗan ƙara girman idanuwansa yana kallon ta sosai. Bai san lokacin da ya ce, "Ki zo na ce tun kafin na biyo ki da kaina. Ko kuma so kike sai na ɗan rikice miki tukunna kafin ki zo?" Wani irin rangwadar da kai ta yi sannan ta ce, "Ba sai ka taso ba, ni da kaina zan kawo maka kaina." Janye system ɗin yayi zuwa gefe yana aika mata da wani muskilin kallo mai ratsa zuciya da ɓargo. Hakan yasa ta fara takowa a hankali ba tare ta sani ba. Tun kafin ta isa gare shi ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, nan ƙwayar idanunsu ta sarƙe cikin na juna suka fara aikawa da junansu kallo mai matuƙar tsayawa a rai. Cikin salo na musamman ya fara kissing ɗinta da wani irin shauƙi. Cikin gajeren lokaci ya gama gigita mata lissafi. Kai tsaye ta ji yana faɗin, "Anya a duniya akwai wanda ya taki sa'a irin nawa kuwa Hayati?" Ita dai bata iya bashi amsa ba, ta sakar masa komai tare da inganta masa daren yadda ya kamata. Ita kanta wani abun bata san ina ta koyo shi ba, ta dai sa wa ranta cewar za ta yi komai don ta faranta wa Mujahid ɗin nata rai. A inda take jin sa a zuciyarta za ta iya sadaukar da komai nata domin farin cikinsa. Rayuwarta kacokam ɗinta fansa ce ga farin cikinsa, muddin zuciyarsa za ta yi haske. Daren ya kasance musu tamkar a ranar suka fara kasancewa da junansu. Wannan ya sa suka shigar da wannan dare cikin darare masu ɗimbin tarihi da suke adanawa a kundin rayuwarsu. Washe gari suka shirya suka je gida don su gaida Ammi da Hajiya Gwaggo. Kai tsaye ɓangaren Gwaggo suka fara nufa, inda suka same ta a zaune dirshan ta miƙe ƙafafuwanta tana cin gyaɗa mai ɓawo. Sallamar Fahima ce ta sa Gwaggo ta ɗago idanuwanta tana kallon su, fuskar ta ɗauke da annuri ta ce, "Ikon Allah, abin arziki dai baya taɓa yankewa. 'Yar nan, ke ce nake gani ko kuwa idanuna ne?" Fahima ta yi murmushi ta ce, "Ni ce Gwaggo."
Ƙura mata ido Gwaggo ta yi tana kallonta, musamman yadda ta ga ƙwayar idanuwanta ya washe babu wannan yanar. Cikin maɗaukakin mamakin ta Gwaggo ta ce, "'Yar nan, ni fa ban gane ba, ko idanun sun buɗe ne?" Nan take ƙwalla ta cika mata idanu ta ce, "Ai Gwaggo, ido ya buɗe." Kabbara Gwaggo ta rangada, sannan ta jawo ta jikinta ta rungume ta, har da take jin ƙaunar Fahima. Aka Mujahid ya sanyo kai ya same su. Harara ya galla Gwaggo ya ce, "Malama, sakar min mata, kar ki karya min ita, kin wani ƙwaƙume ta da tsohon ƙashinki." Da kuwa Gwaggo ta yi masa ba tare da ta yi magana ba. Nan suka saki dariya ga baki ɗayansu. A nan suka wuni, gaisuwa ce kawai ta kai su ɓangaren Ammi. A nan ne Mujahid ke jin Safwan ya tafi Yola, Abba ne ya aike shi gurin Baffa Umaru. Wajen ƙarfe 8:30 suka tafi gida. Lokacin Abba ya dawo sun gaishe shi. Kwanan su ɗaya da zuwa gida, Mujahid ya bijirowa da Fahima zancen zuwa Numan wajen dangin mahaifiyarta. Nan take ta yi tsalle ta dire ta ce ba za ta je ba. Duk yanda ya so ta amince da zuwan, amma san Fahima ta ƙi. Har sai da ta ga ya ɗauki zafi sosai sannan ta amince za ta je. Amma fa ta ci kuka don kafa rayuwar wahala da kyamar da ta yi a baya sai da ya dawo mata sabo. Amma da ta tuna irin girman kyautar da Allah ya yi mata na mallakar Mujahid, sai ta ji zuciyarta ya yi mata sanyi. Kwanaki 3 Mujahid ya ɗauka yana shirya wa tafiyar tasu, sannan suka ɗauki hanyar Numan. A zabgegiyar motar Sadasiya mai shegen kyau, ba su isa Numan ba sai ƙarfe 5 na yammaci. Wannan ne ya haifarwa da Fahima gajiya mai tarin yawa. Dole yasa suka nemi wuri suka kwana, yanda take narke masa wai ita ta gaji. A wani ƙaramin hotel suka sauka kafin gari ya waye suka shiga cikin garin Numan ɗin. A nan ne ma sai da suka gwangwaje soyayya tare da mazzar juna, sannan suka kwanta bacci bayan ya kashe musu wayoyinsu saboda baya so wani ya katse musu jin daɗi. Washe da sanyin safiya suka rangada wanka, Mujahid ya shirya cikin wata sky blue ɗin shadda mai ɗan karen kyau. Sai baza maiƙon tsada take yi, an masa ɗinkin jamfa, sai wata hula da ya sanya wadda ta shiga da zaren da aka yi aikin gaban rigar da shi, inda ita kuma Fahima ta shirya cikin wata doguwar jallabiya baka wuluk da ita, sai ɗaukar idanun sabunta take yi. Shi da kanta ya taimaka mata ta yi rolling, sannan suka fice zuwa cikin gari don ziyartar kakanninta wanda ya haifi mahaifiyarta da Nejo. A lokacin da suka shiga cikin garin Numan, banda bugawa babu abin da ƙirjin Fahima ke yi. Ganin yanayinta ya fara sauyawa ne Mujahid ya kama hannunta cikin nasa yana ɗan matsawa alamar ba ta ƙwarin gwiwa. Tana daga cikin motar take kallon yadda mutanen garin suke kallon motar. A haka suka ƙarasa ƙofar gidan Addar Rahama wanda ke kulle da makulli. Nan take mutuwar yayarta ta dawo mata sabo dal. Kafin ka ce mai tuni hawaye ya wanke mata fuska, bakinta yana rawa ta ce, "Don Allah Hayati, ka yi min izini in sauka in tsaya a ƙofar gidan Addar Rahama mana. Ko don al'ummar garin nan su fahimci sauyin da Ubangiji ya yi wa rayuwata tunda ya mallaka min kai." Kamar yadda ya buƙata ɗin haka ya yi mata, shi da kansa ya zagayo ya buɗe mata motar suka sako. Ta fara takawa tamkar wadda ke counting step ɗinta ta isa jikin ƙofar gidan. A nan take ta durƙushe ta fashe da kuka mai matuƙar tsima zuciya. Nan mutane suka taru sosai suna aikin kallonta. Ganin babu wanda ya shaida ta ne ya sa ta miƙe da ƙyar, hawaye na zubo mata kamar an kunna famfo. Tana kallon su ta ce, "Na san abu ne mawuyaci mutane marasa adalci irin ku su shaida wannan makauniyar yarinyar da ta rayu a cikin shekarun baya da suka wuce." Nan take manyan mutanen da ke tsaye suka shaida jawabanta. Cikin ƙarfin hali Malam Hassan ya ce, "Kar dai ki ce mana Luniyasa 'yar gidan Danejo, jikar mahayan kan dutse." Cikin dakiya ta ce, "Tabbas ni ce a yau da haske na dawo muku, tare da garkuwar rayuwata kuma mijin aurena, don in nuna muku ƙudura da buwayar Ubangiji. Kun guje ni akan wani banzan dalilin ku mara tushe, amma gare ni hakan ya zama alkhairi tunda Ubangiji ya musanya min da miji ɗaya tamkar da dubu." Gaba ɗayan su kunya ce ta lulluɓe su, nan take suka sunkuyar da kawunan su ƙasa, aka rasa wanda zai iya cewa ƙala. Shi dai Mujahid yana tsaye yana bin kowa da kallo. Ganin irin kukan da abar ƙaunarsa ke yi ne ya sa ya kama hannuwanta ya maida ta cikin mota ya rufe, sannan ya zagaya ya buɗe but ɗin motar ya fara saukewa mutanen da ke tsaye buhunan shinkafar da suka zo musu da shi tare da katan ɗin taliya guda 12. Nan take suka fara zuga masa addu'a cikin yanayi na jin kunya. Jan motar yayi suka nufi gidan sarkin Bacamawa. Sai dai abin da suka tarar a masarautar yayi mugun firgita su. Kaf ilahirin ma'adanan masarautar babu inda bai ƙone ba, haka ma ɗakin bautar su. Wanda hakan ya samo asali ne daga warkewar Fahima.
Kakanta da suka je gani kuwa ba su samu ganawa da shi ba sakamakon wutar da ta babbake shi a ɗakin bauta. Haka suka bar masarautar a matuƙar saɓale. Dama Bahaushe ya ce ƙarshen alewa ƙasa, kuma duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, wallahi tasa ko ɗumi ba za ta yi ba. Sai Lahadi da daddare sannan suka isa Abuja a matuƙar gajiye. Rayuwa kenan. Rayuwar auren Fahima da Mujahid rayuwa ce wacce aka gina ta bisa gaskiya da soyayya, tare da ƙauna mai girma irin tafi sabilillahi, gami da yarda mai girma, wadda bakina yayi kaɗan na iya bayyana muku ita. Sun gina rayuwar aurensu ne ba don kyale-kyale na rayuwar duniya ba. Wani dalili ne ya sa babu sirrin junansu da ba su sani ba. Bayan watanni 6, Mujahid ne zaune a falo yana aiki a cikin system ɗinsa, har ta shigo falon bai sani ba saboda yadda ya zurfi a cikin aikinsa. Hannu ta sa ta dafa shi, hakan ya sa ya ɗago tsimammin idanuwansa yana kallonta. Tura system ɗin ya yi gefe tare da yi mata masauki a saman cinyarsa. A hankali ya zagayo da hannayenta ta bayan wuyansa ta yadda za su iya facing juna sosai. Ta ce, "Kullum na ɗaga ido na kalle ka sai in ji alfaharin cewa ni mai sa'a ce. Saboda duk ciwon da ke cikin rayuwata ka gama wanke min shi da tarin karamcinka wanda ba shi da iyaka." Dariya ya yi, still idanunsa na kanta, ya ce, "Lallai 'yar makauniya ta iya tsari." Ya yi maganar yana turo mata baki kamar wani ƙaramin yaro. Dariya ta yi mai gajeren sauti. Cikin dabara ta fara kissing ɗinsa with so much love and emotion. Shi kuma yana wani ƙara ƙanƙame ta cikin ƙwarewa da nuna zallar kulafucinsa a fili. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wani littafi mai taken Rayuwar Fahima. Abin da ke ciki na alkhairi, Ubangiji Allah ya ba mu ladan baki ɗaya, kuskuren da ke ciki kuma Ubangiji ya gafarta mana. Godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi mai taken Rayuwar Fahima, wato Zainab Muhammad Chubado. Allah ya ƙara mata basira da kuma hazaƙar kawo mana waɗansu littafan masu ɗauke da ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Godiya ga dukkan waɗanda suka bibiye mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. A madadin Mustapha Abdulrahman da ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake kasancewa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.